أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin warware sihiri mujarrabun mai ƙarfin gaske. Idan aka yi maka sammu ko an yi maka jifa, dan Allah ka yi wannan sirrin, insha Allah Allah zai warware shi. Kowane irin sihiri, komin ƙarfinsa, komin tasirin sihirin, ka yi wannan sirrin, Allah zai warware shi bijahi Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun ganyen magarya guda bakwai. Ganyen magarya guda bakwai ake samowa. Idan aka samu wannan ganyen magarya guda bakwai, sai a rubuta Suratu Yasin kafa ɗaya tek. Idan aka yi wannan rubutu Suratu Yasin nan, sai a wanke wannan Suratu Yasin, a wanke shi a cikin wani ƙwarya ko a cikin wani kwano mai kyau. Idan aka wanke shi, sai a ɗibo wannan ganyen magarya guda bakwai da aka samo, sai a zuba shi a cikin wannan rubutun. Idan aka zuba shi a cikin wannan rubutun, sai ya kwana. Idan ya kwana, washe gari, idan gari ya waye kenan, sai a shanye wannan rubutun da baki ɗaya. Sannan idan aka gama shanye wannan rubutun, wannan ganyen magarya guda bakwai nan sai a shanye, amma a cikin ɗaki, ba shanye a rana. Idan ya bushe, sai a samu garwashin wuta, garwashin wuta, sai a shiga ɗaki, sai ka tuɓe duk kayanka. Sannan wannan ganyen sai a zuba shi a cikin wannan wutar, sai ka rufa jikinka da baki ɗaya, wannan hayakin ya shiga jikinka sosai. Shikenan, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kowane irin sihiri ne a jikinka, bijahi Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai warware maka shi. Allah zai warware shi, zai lalace. Duk wani samman da yake tare da ke zai lalace, sai ka ɗau garau bijahi Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Idan ka ga kana fama da sihiri a jikinka, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Allah Ubangiji ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.